Eh, turƙash, shin auren Maimuna da kuma Mustapha anya zai yiwu kuwa? Domin fa abubuwan da suke faruwa yanzu haka a cikin wannan ƙayataccen wato shiri mai taken suna Ƙaddara yana nuni da cewa fa auren nasu ba lalle ya yiwu ba. A yadda mun san da cewa an riga da wato an samu munafukai masu gutsiri tsoma, kuma lalle babu shakka wayannan munafukai su ne wayanda suke shirin wato raba auren nan a yanzu haka, wanda mun san da cewa akwai mata har guda biyu wayanda suka je wato wajen mahaifiyar Mustapha, sannan kuma suka yi mata magana kan cewa fa wannan yarinya wato Maimuna ba haka kawai take fitowa daga gidan mazajenta ba. Lalle babu shakka sun tabbatar da wato mahaifiyar Mustapha kan cewa fa ita Maimuna ita ce wanda take wato kashe aurenta, kuma lalle babu shakka ta kasance mace ta banza. Wannan shi dalilin da yasa wato bayan sun gama hure mata kunne, direct mahaifiyar wato Mustapha ta ce so a yanzu fa haka wannan magana wato da suka zo mata da shi, hakan ya sa fa wannan aure ya fara fita daga ranta. Lalle babu shakka wayannan munafukai sun ci wato galaba, kuma sun samu abin da suke so, haka zalika kuma sun samu abin da suke nema. Mun san da cewa Maimuna fa babu abin da ta yi musu, sannan kuma Maimuna babu abin da ta tare musu, amma saboda me za su kama wato kawo gulman abin da ba su sani ba, sannan kuma abin da ba su da tabbaci a kai? Haka zalika idan wato har an fasa wannan aure na Mustapha da kuma Maimuna, shin me zai ƙara musu, sannan kuma me zai tare musu? Wannan shine abin da ba mu sani ba da wato wayannan mata suke yin shige da fice wajen ganin cewa sun raba wannan aure. Kuma mun san da cewa mahaifiyar fa Mustapha ta ɗau kafa ta tafi har gidansu wato mahaifiyar Maimuna, kuma sannan ta yi wa mahaifiyar Maimuna kan cewa fa lalle babu shakka idan har an yi wannan aure ta jawa ƴarta kunne kar ta sake ta kashe wannan aure. A yadda wato mahaifiyar Maimuna ta ce kenan mata kanta take kashe auren. Abin ya matuƙar bata mamaki sosai da sosai. Sannan kuma tun daga nan ne wato mahaifiyar Maimuna ta fahimci cewa fa akwai matsala, domin wato mahaifiyar Mustapha ne da kanta ta zo ta yi wannan kalma. Kuma mun san da cewa daman mahaifin Mustapha da kuma wato mahaifin ita Maimuna su ne wayanda suke son wannan aure, amma fa a yanzu haka wato gashi mahaifiyar Mustapha ta fara jawo matsala. Da dai a baya ta so auren, amma kuma sanadiyar wato wayannan abubuwa da aka zo aka gaya mata akan wato Maimuna shine abin da ya ƙara wato rusa lamarin. To ba mu sani ba, shin za ta auri wato shi Mustapha ko kuma ba za ta aure shi ba? Shin auren zai yiwu ko kuma ba zai yiwu ba? Wannan shine abin da ba mu sani ba. Amma fa kar ku manta, har ka yanzu wato Abdul Sahir ba a fara nuno shi a cikin wannan ƙayataccen shiri ba. Maybe shine mutumin da za ta aura na ƙarshe, kuma maybe shine wanda za ta ji wato daɗin zama da shi. Mutane da dama masoya wato bibiyar wannan ƙayataccen shiri mai taken suna Ƙaddara, a kowa yana ta faɗin haka. So amma dai maganar gaskiya shine fa a mutanen da wato Maimuna ta zauna da su zamantakewa aure, mun san da cewa ta fi jin daɗin zama da Alhaji Bashir. Kawai matsalar da aka samu shine na mahaifiyar wato Alhaji Bashir ne. To fata ganin cewa wannan mahaifiya wato tashi ta takura wa Maimuna, fata son wato Maimuna, amma kuma Alhaji Bashir yana bin gaskiya, kuma duk wani abu da ya faru lalle babu shakka idan har Maimuna ce da gaskiya yana ba ta gaskiyanta. To ta ji daɗin zama da shi, hatta lokacin da aka ce wato ya rasu ta ji takaici sosai da sosai, ta ji zafin abin sosai da sosai. Kuma lalle babu shakka akwai raɗe raɗin cewa fa abin da ya yi wato silar mutuwar Alhaji Bashir shine fa umarnin da mahaifiyarsa ta bashi kan cewa ya saki Maimuna. Kowa yana ta faɗin haka. Kuma babu shakka a daidai wato lokacin da aka je yi rabon gado, a daidai wani lokaci mun san da cewa yana da ƙannai guda biyu, Saminu da kuma Ɗan Asabe. So dama already Saminu da Ɗan Asabe sun tama kan cewa za su samu su ma gado a cikin wato wannan kuɗaɗe da za a raba. Duba da ganin cewa dama Alhaji Bashir ya bar wato 'ya'ya mata guda biyu, sannan kuma ga mahaifiyarsa. So wannan shi dalilin da yasa a daidai lokacin da wato aka kira matarsa za a yi wannan rabon gado, duba da ganin cewa daman bai jima da rasuwa ba, kuma lallai babu shakka ita ma tana da gado a cikin wato wayannan kuɗaɗe nasa a cikin dukiyarsa. Tare da alƙali ya riga da wato ya bayyana yawan dukiyar da Alhaji Bashir yake ɗauke da ita, yana da kimanin kuɗaɗen da suka kai wato miliyan 500,000 a ƙasa, bayan wato kuɗaɗen dala da yake da su da kuma euro da pounds da kuma wato kuɗin riyal. So bayan wa'annan lallai babu shakka akwai abubuwa da yake da su a ƙasa, akwai filaye, akwai kuma gidaje ma da yake da su a ƙasa. So wannan shi dalilin da yasa a daidai lokacin da aka ji wato ana yunƙurin rabon gado, direct kawai sai aka ga cewa Maimuna ta tashi wato amai ya zo mata, ta je ta yi amai. Daga nan ne fa direct alƙali ya ce a kai ta asibiti, kuma Malam Awwal shine wanda aka sa wannan aiki a daidai wannan lokaci. Kuma alƙali ya ba wato Malam Awwal umarni kan cewa ya ci gaba da kula da ita har ta haihu, domin ya fahimci cewa fa waɗannan ƴan uwan wato Alhaji Bashir marigayi kenan za su iya illata ta. Wannan shi dalilin da ya sa wato shi Malam Awwal ya ci gaba da kula da ita har zuwa lokacin da ta haihu. Kuma ita karan kanta Maimuna ta fahimci cewa kamar fa Malam Awwal mutumin kirki ne. Wannan shi dalilin da ya sa wato bayan ta haihu din direct.
Ta yi wa Malam Auwal magana kan cewa idan har yana son ta su yi aure, duk da mata ce ita za ta biya sadakin, amma kuma still dai Malam Auwal ya ce zai siyar da mashin ɗinsa kawai ya biya sadakin, bai kamata ta biya ba. To amma kuma tun da wato Malam Auwal ya fara ganin gata a gidan Maimuna, tun daga wannan lokaci ya fara canza halayyarsa, ya fara canza, ashe mutumin banza ne, kawai talauci ne wato yasa baya nuna wannan halayya nashi na banza, yake nuna wato halin kirki. To wanda mun san da cewa dai lokacin da suka je rabon wannan gado, a bayan an kai ta asibiti aka tabbatar da cewa tana ɗauke da ciki. To hakan ne yasa alƙali wato ya ce dole dole sai an tsaya an ga wato abin da Maimuna za ta haifa. Wannan shi dalilin da yasa ɗan Asabe da kuma wato Saminu suka kama fatan a ce mace a Maimuna za ta haifa. Sanadiyar ɗa namiji zai ɗebe wannan dukiya gaba ɗaya, wato da idan har aka yi rabon gado wato Saminu da ɗan Asabe za su samu, amma idan har mace ce babu shakka suna da wani kaso wato a cikin wannan dukiya kuma za su samu. Wannan dai shine kaɗan daga cikin abin da ya faru a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango mai taken suna Ƙaddara. To amma me ra'ayinku game da wato auren Mustapha da kuma Maimuna? Shin kuna tunanin cewa zai yiwu kuwa ko kuma yaya? Sannan ko ma ya yiwu, kuna tunanin cewa anya kuwa Maimuna ba za ta fito da wuri ba, sanadiyar fa gashi wato mahaifiyar Mustapha ta fara kawo matsala sanadiyar gutsuri tsoma da ta fara ji daga bakin mutane? Za mu so ku rubuta mana ra'ayinku a comment section. Mun gode.